Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Dr. Jabir Sani Mai Hula ya yi bayani akan wani al'amari mai muhimmanci ƙwarai da gaske, shine fahimta da saɓani a addinin Musulunci, balle ma dai sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To gaskiya fi sabilillahi, ni ga nawa wato zan ce shaida da kuma amfani da kaina in ba da shaida. To abin da ke kawo wannan wato rashin fahimta shine kai sana'arka da kuma asalinka. Mu san cewa fa malami ɗaya ne, kuma Abdullahi ibn Abbas, Umar ibn Khattab ya kira shi sau uku yana ce mashi, ni ban fahimta ba yadda za a ce akwai rashin fahimta a addinin Musulunci, littafi ɗaya, malami guda ɗaya. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce, ai ba wani abu ne ba, yadda Bani Isra'ila suka yi haka za mu yi. An san gaskiya an danne ta, ba mai iya cewa ban sani ba, ba mai iya cewa bari in je in karanta littafi na in gani. Kowa ya tashi wai shi ya sani, kuma bai sani ba, bai karanta ba. Na biyu kuma akwai bambanci kamar irinmu da irin kuku. Ku da kuka je kuka yi karatun addinin Musulunci, mu kuma ba mu yi ba, amma mun koyi ɗan Larabci a secondary school, muka ci gaba da karanta littattafan addinin Musulunci, amma ba da wato azma ba mu karanta shi a cikin Larabci. Wato mun karanta kurun tarihi da tafsiri ne da kuma hadisai daga waɗanda suka ƙware a cikin harshen Larabci suka fassara mana. To mu kuma muna da sana'a, muna karatunmu da kanmu. Kaga kenan akwai bambanci kai kai karatu da kanka da ka je ka zauna ana maka bayani ko kuma ana karantar da kai. In ka kai wani lokaci, ina tsammani gaskiya idan mutum ya kai shekara 15 ya balaga, baicin ya koyi Larabci shekara 7, bai kamata ya je wajen wani malami ba ya karatu. Tun haka uban mai, wannan shine abin da uban mai taimake mu, ya sai mana littattafai da yawa na Musulunci, amma a cikin Turanci. Shi yake yana karatun shi, amma bai mana bayani, sai dai in abu ya tashi mu zo a zauna mu ce mashi ga abin da muka karanta a cikin Turanci, shi kuma ya gyara mana in zai gyara mana. To gaskiya wanda bai iya misali lissafi ba da physics ko geography, gaskiya Musulunci zai mashi wahala ƙwarai da gaske. Bari ba ku ɗan bayani. Wata rana ina Rome, sai lokacin sallar azafar ya yi, amma ban san lokacin sallar azafar ɗin Rome ba, amma na yi amfani da sallar azafar ɗin Najeriya bayan ƙarfe 1, sai na yi sallata ta azafar. Wallahi ba ku gani ba yadda aka zo jajjaye Turawa suka zo suka maida ni kamar ɗakin Ka'aba, suka ta ɗaukar hoto. Sai ga wani ma'aikaci mu Usman Liman, shi ya dawo daga Japan, shi ma zai dawo Najeriya, sai ya ganni, muka haɗu, sai ya ce man, "Ka yi sallah?" Sai na ce, "Eh, ni na yi sallah azahar tuntuni da la'asar." Sai ce, "Ya aka na gane gabas?" To kun gani, shi Usman Liman ba zai ce bai yi geography ba, dan injiniya ne, ya yi geography ina tsammani, don ba tilas ba ka yi geography. To sai na ce ni na yi sallar azafar da la'asar tuntuni. Ya ce, "Ya aka yi na san gabas?"
To kun gani bambanci. Yawwa, ya aka nisan gabas? Sai na ce to ai ga inda Rome take, ga inda Makka take. Sai na ce bari je in ga inuwa. Sai na diba inuwa. Sai na ce to idan wannan ne gabas, ina can gabas, to ai kuma gabas gabas ce, ba ta canzawa. Sai na ce amma tana sama kuma yaya ita Rome take da Makka? Makka tana, za mu ce Rome tana sama, za mu ce tana kudu maso gabas. Sai na tuna da Madina da ɗakin Ka'aba. Sai na karkata na yi sallata. Shi da Usman, Injiniya Usman Liman ya zo ya ce, ya kira ni yaya, don mun san juna wurin aiki mu ɗaya, kuma ni ne shugaban na musulunci. Ya ce yaya, ni ba na iya yi sai na ɗauko compass ɗina. Kuka ɗan boko wanda ya san addinin musulunci yadda yake kullum yana tare, ba zai da ya kuskure ba. Ya buɗe jakar shi ɗauko compass wanda zai gwada mashi ina gabas take. Wallahi da ya sa daidai yadda na ijtihadi ɗina. To kun gani, shi addinin musulunci idan ka san ilimin boko kai science, to yana taimaka maka wajen fahimtarsa. Shi kamar da nace ban tambaye shi ba ko ya geography, kuma yana da rai har yanzu Usman Liman. Ku yi ƙoƙari, zage-zage sun san shi, ku tambaye shi shin ya yi geography? Da in ya yi geography to ya manta. To irin waɗannan abubuwan suna nan da yawa. Ka sani, amma lokacin nan abin bai zo maka da cikin zuciyarka ba ka yi amfani da shi. To duk inda na tafi ni ba ruwana da ni da takalidi. Ko na je Masar sai na tabbata cewa na san gabas zan yi sallah. In na ga ba haka ne ba zan karkata ni yadda ya kamata in sallata. Kun gane ko? Shi addinin musulunci shiga aljanna ba ruwanka da kowa. Ka tashi ka nemi iliminka ka yi aiki da shi. To ina so in gaya muku cewa sallah ba a wasa da ita. Idan na je Masar zan je in sallar magariba a masallaci, amma idan na yi ruku'un da ban ji daɗinsa ba da sujada, to zan sake sallata, kuma ba zan je sallar asuba ba. Sun yi kuskure. Wallahi kada ku yadda ku yi kuskure a sallah. Manzon Allah ce ka yi sallah kamar yadda kaga ina yin ta. Idan ka yi sallah yadda na yi ta, to ni zan tsaya tsakaninka da kai da Allah idan ka yi kuskure. Amma idan baka yi sallah ba kamar yadda na yi ta, zan gudu. Kuma kusan cewa Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ruwanka da su, ina ruwanka da su, ina ruwanka da su, ka san abin da suka yi bayan ka bar duniya. To wallahi ku bi sannu da sallah, ku bi sannu da sallah, ku bi sannu da sallah. Ba a wasa wallahi da ita ka shiga aljanna. Kai ta karatunka, ka ta karatu. Kuma shi Dr. Jamilu ya fiɗe littafi. Shin abinda Ibn Hazm ya rubuta a cikin abinda kai Shaukani ya rubuta a cikin Nailal Autar shine ya rubuta a cikin Sailal Jarrar? Ya karanta. Ga malami ya littattafai guda biyu, amma wani littafin ya fi littafin ba da bayani. Karanta duk littafin wanda ka karanta, za ka ga cewa in ya sake yi akwai wani bayani wanda ke cikin wani littafi babu shi. Ka je ka karanta Zadul Ma'ad na Jauzi sifili guda akan sallah, karanta yadda ya bada bayanin yadda ake daga hannu, shafi 240 da wani abu, za ka ce akwai kuskure. To yan uwana musulmi, sai kun dawo PRP, wallahi za ku shiga aljanna. Da asalinmu malamai ne mu. Malam Aminu Kano, in ka karanta tarihinsa, to mu ma haka muka tashi, mu ma mun tashi cikin malamai, kuma aiki muke da abin da muka karanta, ba ruwanmu da kowa. Assalamu alaikum.